Suda Sarkin Labari.
Rimi-rimi mutum zai auri mace har ma kuma a samu rabo a tsakani, amma da zarar sun rabu sai ya sadda ita har ma da yaran da suka samu.
Ga ɗan ɗaya mai larura ne, ga kuma wannan yara biyu, ga shi gidansu ba ƙarfi ne, mahaifinta ma ya rasu.
To fa matan sun ce idan irin hakan ta faru sukan galabaita har ma a wasu lokutan su zama kamar taɓaɓɓu saboda tsabar yadda duniya suke gigita.
Kunci, damuwa, baƙin ciki, kukan safe daban, na rana daban, na dare daban.
To fa akan batun masana halayya ɗan adam sun ce idan aka sami irin hakan yaran da aka rabu aka bari ba sa iya ce gurbin har kusan shekaru 40 masu zuwa.
Kisa ko da yaushe ba a san rabuwa da mace.
Turkash, Allah ya tsare. Za kuma ku ji cewa budurwan nan da ake zargin ta hallaka saurayinta mai lakanin buzu ta fara gurfana a kotu. Gwamnatin Kano ta hannun hukumar da ke karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa ta murza gashin baki da nufin fara bibiyar yadda ake karɓar wa ɗaliban sakandire kuɗi ba bisa ƙa'ida ba.
Jami'an gwamnati dukkanin abin da za su yi su dinga yin shi bisa ka'ida da tsari.
Muna kuma tafi da fanninmu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin.
Dala FM ce. Mita 88.5 ku saurare mu.
Mai sauro, assalamu alaikum. Barkamu da haka, sannan muna sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Babbar kotun jihar Kano mai lamba 11 da ke zamanta a Bompai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Nasiru Saminu ta ci gaba da sauraron ƙarar da aka shigar da gwamnatin jihar Kano da hukumar tsara birane ta jihar KNUPDA kan gina filin kamfanin manoma na BOA da ke yankin Farm Center, duk da umarnin da kotun ta yi na dakatar da shiga wajen har sai an gama shari'ar. A nan ma babbar kotun jiha mai zamanta a Dogarawa ta jihar Kaduna ta aike da wata mata gidan gyaran hali bisa zarginta da laifin safarar makamai zuwa ga 'yan bindiga. Ministan tsaron ƙasar nan Christopher Musa ya ce gwamnatin tarayya ta ƙara mafi ƙarancin albashin sojoji zuwa 100,000 a wata bayan sake duba jin daɗin ma'aikatan rundunar. Hukumar kashe gobara da ceto ta jihar Katsina tare da haɗin gwiwar hukumar bada agajin gaggawa ta jihar sun gargaɗi al'ummar ƙananan hukumomi shida na jihar da su ɗauki matakan kariya sakamakon yiwuwar ambaliya. Daga sashin labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Yanzu kuma sai ra'ayin da kuka turo mana ta shafinmu na Facebook kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda maza masu kishin mata a Kano suka ce sun gaji da ganin yadda 'yan adaidaita sahu ke yin goyon biri da mata guda biyu a gefensu, wanda kuma wajibi ne idan aka yi hakan su dinga gogar juna domin kada su fado ƙasa. To shin laifin matan ne ko 'yan adaidaita sahun? Tare da jakada Nasir Khalid Abubakar.
Cikin sakonnin ra'ayoyin da kuka turo mana, za mu fara da saƙon Salima Idris Jain da ta ce su da wannan batu ai matan su ne manyan masu laifi, domin duk macen da ta san mutuncin kanta ba za ta zauna a gefen wanda ba muharraminta ba. Kabiru Umar Bankaurar ɗan Dalama kace laifin matan ne, sannan kuma da laifin talauci, sai dai Allah ya sa mu dace. Firdausi Nuhu Isa kika ce Baba Suda, a bayyane yake laifin matan ne, saboda idan kika ce ba za ki hau ba, ai ba za a ɗora ki ba da ƙarfi. Abdulkadir Salihu Tofa, ga naka ra'ayin da kace asalan Baba Suda, na rantse da Allah duk macen kirki ba za ta manne a jikin wani ƙato ba. Mu karkare da ra'ayin Hamisu Bala Hamisi Garko da ya ce maganar gaskiya laifin matan ne, domin su ne suke neman sauƙi wajen biyan kuɗi.
To sannu ƙoƙari Nasir. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda ake samun wasu daga cikin magidanta kan yi shakulatin ɓangaro da 'ya'yansu kawai don sun rabu da iyayensu mata, ko matan sun dage kai da fata sai sun rage 'ya'yan nasu tunda dai su shari'a ta bawa. Kasancewar wasu lokutan sai an je kotu, kotu sai ke tabbatar da cewar iyaye matan su ci gaba da riƙewa domin tarbiyya tasti, su ko mazan su ci gaba da kula da ɗawainiya ta makaranta da tufafi da lafiya da sauran abubuwan da ake yi wa 'ya'ya har su zama nagartattu. To idan ba sa'a ba fa, daga nan ne sai mazan su ɗauki karan tsana su ɗora wa tsofaffin matan nasu Har kuma abin ya gangaro ga 'ya'yan, wanda da haka ne duk ikon da mijin da yake da shi sai zama tamkar wasu marasa gata. Babu karatun boko ba na Muhammadiyya, sannan babu wanka babu wanki, kullum sai ka gansu dakal dakal. Ba wai ya yaran ba fa, ita kanta matar hakan take zama. A wani lokacin ma sai ka ganta kamar wata ta samu lalurar ƙwaƙwalwa, tana tafa tana 'yan surutai. Duk kuma sanda ka ganta akan hanya, ƙarshen ta ma dai kotun ta nufa ko kuma gurin 'yan human right domin neman haƙƙin waɗannan 'ya'ya na neman rayuwarsu inganta. Tunda dai in an rabin akan ba da kuɗin ciyarwa ko shayarwa. Abin da ya babu daɗi, tamkar mai larurar ƙwaƙwalwa ya ci turusu. Ba tare da ƙasa a gwiwa ba, su da ya tashi jakadiya Aisha Mustapha Sani ta jiyo mana ta bakin wasu daga cikin matan da irin hakan ta taɓa faruwa a kansu ko kuma a halin yanzu suke cikin hakan.
Wata hawan kausi ta yi don ta ci da 'ya'yanta, wata kuma in tana da yanda za ta yi, wala 'yan uwanta wala 'yan uwan mijin ma za ka ga a cikinsu suna da damar da za su taimaka mata, ganin tana ɗan buga-buga yanda za ta yi ta tallafa kanta, ba za su iya taimaka mata ba. Wata ta yi aikin kamfani, duk yanda za ta yi ta buga-buga sai ta yi don ta san yanda za ta yi ta tallafi 'ya'yan. Kunci, damuwa, baƙin ciki, kukan safe daban, na rana daban, na dare daban. Ba wanda uwa wanda ba ta yi akan ya za ta yi ta taimaka wa 'ya'yanta. Ta ƙi ci ta hana cikinta, tana ji tana kallo, sai dai ta ga har an zo ke nema suke don ta waɗanta uwa ta ba 'ya'yanta su ci.
To da yake masu iya magana na cewa laifi fa tudu ne, mutum yakan take nasa ne amma fa ya hango na wani. Ma'ana dai ba mu iya samun mazan da suke da irin wannan halayya ba ta rashin bawa 'ya'yan da suka rabu da tsofaffin matansu kulawa da ta dace. Hakan ya sa jakada Adam Abubakar Indallahi ya jiyo mana ta bakin waɗanda suka san waɗanda suke yin hakan.
Da yawa na gani, ga wata yarinya nan da yara uku, ga ɗan ɗaya mai larura ne, ga kuma wannan yara biyu, ga shi gidansu ba ƙarfi ne, mahaifinta ma ya rasu, amma mutumin ya bata da yara har uku.
To ya take da yaya?
Hakan nan take yi, ƙarshe ma dai fa yaran sai dai ta ɗan joga nasu a makota, ita kuma ta fita aikin kamfani ne, ɗan abinci ne ta yi saboda samu dai ta tsira da mutuncinta da yaran nan.
Ma'ana dai yaran yanzu su kansu suna cikin halin rai gwagwai mutuwa.
Gaskiya, saboda ita ta tafi hankalinta ya tafi can ta je ta nemo, nan ta bar su, to bata san ma a ya yaran suke ba, ita kuma ta tafi neman can din ma ba wani abu mai wani yawa za a ce ko mai wani abu nan za ta samu ba.
Asma'u ya Sha'ib ɗaya ce daga cikin mata 'yan gwagwarmaya wacce kullum aikinsu shine fafutukar kwatowa mai haƙƙi haƙƙinsa su kuma danƙa masa a hannunsa. Wannan yasa jakadiyar tamu Aisha Mustapha ta waiwaye ta jin yadda suke faɗi tashi wajen karɓar irin waɗannan koke na matan da ke neman mazajen da suka rabu da su su zo su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na ciyarwa ko shayarwa.
Miji kun rabu, ba kulawarsa na ci, ba rashin lafiya, ba kuɗin makaranta. To muna yin ƙoƙari mu ga ya za mu nemo shi. Idan muka nemo shi, muna zuwa mu zauna da shi. Ga korafin da take yi a kanka bisa ƴaƴanku da kuke haifa tare da su, ƴaƴanka ne, ƴaƴana ne, to ga korafin da take da su a kanka, baka kula da su na abinci, rashin lafiya ko makaranta, kawo hukuntar da su. To muna jan hankali da ayoyi da hadisi kamar yadda Allah ya faɗa, mu ja hankalinka, nauyi ne da Allah ya ɗora maka, kuma ka ki kula da al'amarin ƴaƴan nan, ka ki kula da su. To wani sai kaga ana samun maslahar mu daidaita da shi, a'a to.
To fa kuma Asma'un bata fa tsaya a nan ba, sai da ta bayyana irin matakin da suke ɗauka idan sun samu masu kunnen ƙashi.
Idan aka samu akasi kuma, tunda ka san ba duka ta aka tare aka zama ɗaya ba, wani zaka ga an ja an ja an ja da shi yaƙi. To sai mu tattara su, sai mu kai su kotu, muka kai su gaban alƙali. Kaga shi alƙali shine mai hukunci, shine mai dole. To idan yau mutum dole, sai kaga mutum yayi.
To da yake batu ne na halayya kuma kowa da irin tasa, wannan yasa muka gangara zuwa ga masana halayya ɗan adam da zamantakewa, inda jakadiya aka ji da Shehu Abdullahi tekatarin zantawa da ƙwararren masani a ɓangaren, wato Dr. Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero Kano, har ma kuma ta jirga masa tambayar cewar shin ya abin yake ne a tasu mahangar, inda ya ce tabbas batu ne da ke haifar da matsala wanda idan dai yara sun samu kansu a hakan sukan kai shekara 40 kafin a ce sun saisaita.
Kisa ko da yaushe ba a san rabuwa da mace. Duk sanda aka ce kun haifu da mace, idan har kuka rabu da ita, research ya nuna cewa illolin wannan rabuwar da kuka yi da ita ga yaran ku ƙanana, sai yara sun kai shekara 40 wannan abin yana bibiyar su. Da yawa daga cikin wayannan abubuwan mun gansu. Recently an yi wani bincike kurkuku na jihar California na America, kai bincike aka gano cewa shin waɗanda aka ware su a matsayin condemned prisoners, wato 'yan kurkuku da Aka yi wa ɗaurin rai da rai ko kuma aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. An gano cewa kaso wajen 85.4 na wa'annan 'yan kurkuku yawanci iyayensu mata sun rabu da mazajensu, suna da wata matsala da ake kira parental separation, wato uwa da uban ba sa tare. Saboda haka maza su kiyaye su ga cewa lallai sun dawo kan haƙƙinsu da mas'uliya da Allah ya ɗora musu.
To labarin dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyam Kano. Ga ma kaɗan daga cikin ra'ayin naku, Jakada Abdulkadir Mama Tukuntawa ya zaƙulo su.
Musamman a karanto ra'ayin da ra'ayin Awal Balajili da ya ce a gaskiya wannan ba adalci ba ne, don haka ya kamata masu irin wannan ɗabi'ar su riƙa jin tsoron Allah, suna Allah zai tambaye su akan waɗannan yara. Ba mu yi Audu ya ce su da tabbas hakan tana faruwa, matsalar da ke kawo hakan mijin yana jin haushin matar ne. Hamisu Bala Hamisu Garko ka ce tabbas hakan kuskure ne, mazan da ƙaddarar rayuwa ta sa suka rabu da matansu suna ɗaukar laifin iyayen ne su ɗora wa 'ya'yan. Baita Abubakar da tsaka ce tab ɗijan su dai su da ina da irin wannan labarin shafi guda, sai dai mu ƙara haƙuri da junanmu. Ubangiji Allah ya ba mu ikon kulawa da junan namu baki ɗaya. Amin. Baita wasu bawu a wake tambura mu dakata da karanto ra'ayin akan kakace. Ai ba yau aka fara ba, wai dan yaye da fitsarin kwance. Wannan ɗabi'ar ta zama ruwan dare a tsakanin al'umma, kawai rashin tunani ne yasa suke hakan. Dama tun farko ba su ɗauki auren a matsayin ibada ba. Allah ya gane da masu irin wannan ɗabi'ar su gane gaskiya, domin 'ya'ya amana ce aka ba su kuma za a tambaye su a kai. To amin, Musbahu.
To Allah ya kyauta ya kuma sa idan an ciza za a dinga busawa. Sanda ƙoƙari Abdulkadir. Yanzu kuma sai kotun majisiri mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Awal Yusuf Suleiman, inda ta fara sauran wata ƙara wadda gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da wata mata mai suna Fatima Abdullahi, wacce aka fi sani da Sele, mai kimanin shekaru 20. An da gurfanar da ita ne bisa zargin laifin kashe saurayin da mai suna Ismail Sidi, wanda aka fi sani da Buzu. Kunshin zargin ya bayyana cewar a ranar 19 ga watan 6 na wannan shekara ta 2020 da muke ciki, da misalin ƙarfe 6 na safe, an samu rashin fahimta tsakanin Fatima da marigayi Buzu. Binciken 'yan sanda ya bayyana cewar a waccan rana Fatima da marigayi Ismail sun yi rigima, har kuma Selan ta bubbugawa marigayin wani abu a kansa, inda jini ya ta zuba. A nan ne aka zargi cewar ta kunna wuta a gidan nata domin tabbatar da sawun bincike. A zaman kotun na Alhamis ɗin nan, bayan karanta mata tuhumar da ake mata, ta musanta. A nan ne lauyan gwamnati Barista Muhammad Ali Umar sai bayyana cewa suna neman wata rana don a ƙara gabatar da ita. Lauyan ta dai ya yi roƙon kotun kan cewar a bayar da belinta domin tana cikin hali na rashin lafiya sakamakon wuta da ta ƙone hannuwanta da ƙafafuwanta har ma da fuskarta. Lauyan ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci Sele tana buƙatar kulawar likita. Ya kuma dogara da sashi na 35 da na 36 na kundin tsarin mulki. Lauyan gwamnati Muhammad Ali Umar ya bayyana cewar kotun ba ta da hurumin bayar da beli. Dangane da buƙatar neman kulawar likita ma, lauyan gwamnati ya bayyana cewar suna da ƙwararren likita a gidan ajiya da gyaran hali. Kotun dai ta ɗage zaman zuwa ranar 20 ga wannan wata na Yuli don yin nazari. An kuma yi umarnin a tsare ta zuwa waccan rana. Kotun kuma ta yi umarni a bata kulawar likitoci. Allah kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. To daga kotun kuma bari mu tafi hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, inda ita ma a wannan Alhamis ɗin ta zauna da hukumar da ke kula da manyan makarantun sakandire, wato KSSMB, kan wasu ƙorafe-ƙorafe da aka yi cewar wasu makarantun sakandiren suna karɓar kuɗi domin gudanar da wasu abubuwa na kula da jarabawar NECO. Saɓanin yadda gwamnatin jihar Kano ta ce ta ɗauke kowace ɗawainiya a harkar ilimi. A yayin zaman dai, shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, kamar Sa'idi Haya, ya ce shugabannin sun tabbatar da cewar akwai waɗanda suka fara karɓar kuɗaɗe, amma kuma sun yi umarnin a dakatar.
So muna kira da dukkanin hukumomi da jami'an gwamnati, dukkanin abin da za su yi su dinga yin shi bisa ka'ida da tsari, a samu a authorization, ma'ana su samu amincewa ko sahalewa kafin a ce sun yaka. Mutane ko da a ce sun zo yin abu da kyakkyawan niyya ne, in dai ba sun yi shi da sahalewa ba, da umarni ko da izini, to ina mai tabbatar musu da cewa wannan abin kuskure ne.
Shi ma babban sakataren hukumar ta kula da manyan makarantun sakandare a nan Kano, Rabi Sale Gwarzo, ya ce kafin hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta kirawo su zaman, sun samu ƙorafi akan batun.
Kuma akan aikin suke.
Wanda yake tafiyar da wannan guri mai girma irin wannan, zai wahala a ce lokaci ɗaya ka iya samun kowane irin labari, sai dai da ya fito a ɗaukar mataki shine kamata. Kuma wannan yana fitowa muka kuma ɗauki wannan mataki, kuma muke ƙoƙarin sanarwa da al'ummar jihar Kano baki ɗaya akan matakin da muka ɗauka.
To Allah kyauta ya kuma sa a dinga yin abin da ya dace. To daga jihar Kano kuma bari mu yi zarce zuwa jihar Nasarawa, inda a kwanakin baya gwamnan jihar Abdullahi Sule a wajen taron wani ingantawa da bunƙasa jarin ɗan adam a arewacin ƙasar nan da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja, ya ce matsalar rashin zuwa makaranta da ake samu a wajen wasu yaran na arewa, har ma da batun rashin tsaro da ya addabi yankin arewan, tsarin almajiranci ne ya haifar da hakan. Lamarin da shugaban ƙungiyar nan mai rajin murya waɗanda ba su da murya mai taken Grassroots Mobilization for Better Nigeria Initiative, Ambassador Dr. Fatima Muhammad Gwani, ta ce batun na gwamnan Nasarawa akwai sake, domin a fahimtar su samsam ba haka abin yake ba.
Ni yar sangaya ne, babana malamin zaure ne. Eh, Sule bayanin da yayi ya yi mini ciwo, kuma mun yi Allah wadarai. A madadin dukkanin arramomi nake magana, uwar arramomi take magana, uwar almajirai. To ni ba zan ce komai ba, sai dai in ce Allah ya saka mana da alheri. To lallai wannan bayanai da Malam Sule yayi, daga ƙarshe ne na ji yayi maganan lallai a nemo musu sana'an hannu da sauransu, da sai ya tanadi sana'an hannu, ya tanadi jari ya basu, sai ya share dazukan shi. Waɗannan kidnappers da suke ciki suke kama mutane, ai ba almajirai ne suke kama mutane suke shigarwa ba.
Shi ma ɗaya daga cikin alarmomi a arewacin ƙasar nan, Imam Muhammad Awal Adam, ya ce akwai fasake, domin batun na gwamnan Nasarawa saba lamba ne kawai.
Shi AA Sule ya manta ne tun kafin zuwan Turawa mulkin mallaka, almajirai da aramomi na tsangayu su suke yin rubutu a jami, ake amfani ake rubutu da a rubuta Ƙur'ani tun daga Bakar zuwa Nasi, sa'annan da shi ake aika sako kowane iri a Afirka gaba ɗaya. Shin bai san wannan bane? Ya koma ya tambayi tarihi tukunna.
Yanzu kuma sai fanninmu na tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabdijen ya yi duba da kan kalmar nan ta gajala. Kan hakan ne fannin namu ya zaga cikin al'umman don jin ko me ake nufi.
Wallahi ban sani ba. Wallahi ban ma taɓa ji ba sai yau.
Gajala shine dai ɗumamen da almajirai suke haɗe shi guri ɗaya su ɗumama shi su ci da safe.
Me gajala?
Wata rawa ce da ake yi a wajen filin gada irin ƙauyawa haka, sai a tara yara sai su yi.
Me gajala?
Ban san shi ba.
Mene gajala?
Gajala shine kamar mayafin wannan matar da take zuwa da shi. A yayyage haka.
Dr. Umar Yahya, malami ne a sashen koyar da harshen Hausa a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, ya yi mana ƙarin bayani.
Gajala dai nau'i ne na abinci da almajirai suka ci suka rage ko kuma dai suka ajiye shi ya kwana suka ɗumama shi. Kamar dai yadda mutane sukan bar abinci ya kwana a yi ɗumame. To su almajirai idan suka ajiye wannan abincin ya kwana suka ɗumama shi, shine ake ce masa gajala.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Da haka ne kuma za mu karkare shirin namu na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjani Adamu ne ya sanya min idanu, musamman Ibrahim ya kasai jagora. Husna Suleiman Ɗanladi ta sarrafa na'ura, ta kuma sada da ku, ne Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.
Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.